Gobirawa bisa abin da ya same su na ibtila'i na rasuwan sarkin Gobir, wanda ajalinsa ya ƙaddara zai faru a hannun 'yan bandit, ma'ana Fulanin daji masu garkuwa da mutane. To alhamdulillahi, duk abin da za mu samu kanmu mu yi haƙuri. Musiba kowace iri ce, muƙaddara fararriya ce kuma tsararriya ce daga Allah. Allah yana cewa ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika. A ƙarshe sai Allah ce qul kullum min indillah fa ma li ha'ula'i alqaumi la yakaduna yafqahuna hadisa. Allah ya ce abin da zai same ka alkhairi ko sharri, ka jingina wannan abun ga Allah. Qul kullum min indillah. Babu wani abu wanda zai faru da kai face Allah ya riga ya rubuta a cikin Allah ƙuduransa cewa wannan abu zai faru da kai. To lallai muna kira ga 'yan uwanmu Gobirawa wanda wannan ibtila'i ya faru na rasuwar sarkin Gobir, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya huta, Allah tabaraka wa ta'ala ya kuma gafirta masa. Hakikanin gaskiya Allah ya tabbatar da jarrabawa a cikin al'ummar musulmi, za mu samu kanmu a cikin kwatankwacin irin waɗannan jarrabawa. To idan irin waɗannan jarrabawa ya same mu, me ya kamata mu yi? Allah ya gaya mana wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi. Allah ya ce wallahi za mu jarabce ku da wani abu na tsoro, wal ju'i da yunwa. Mu dai wannan aya gabaki ɗaya abubuwan da Allah ya faɗa a cikinta na jarrabawa, mu 'yan Najeriya babu wanda ba ma ciki. Amma a ƙarshenta za mu ji ce mu yi haƙuri. Kuma mun san annabi yana cewa innan nasara ma'as sabari, lallai cin nasara yana tare da haƙuri. Allah ya ce wal ju'i, zan jarabce ku da yunwa. Wallahi mu 'yan Najeriya muna cikin yunwa, abinci ma ya gagara waɗansu su ci sau biyu a rana, wani gidan ma sau ɗaya ake ci, kai wani gidan ma ba a samun damar cin abincin. Wannan jarabawa Allah ga yayi mana. Wa naqsin min al amwali, sannan za mu jarabce ku da rashin dukiya. Talauci yayi yawa musamman mu 'yan arewacin Najeriya, babu kuɗi. Amma da kuɗi kayayyakin da za a yi a juya a yi tasrifin abincin su ma sun zama masifa, sun zama bala'i. Wal anfusi, sannan Allah ce zan jarabce ku da rasa rayuka. Da rasa rayuka, wannan rasa rayuka da muke wallahi jarabawa ce. Duk musulmi mumini ya zama in waɗannan abubuwan suna faruwa ya ƙudirce a ran shi kamar fassaran wannan aya ne da Allah ya ce daman zai mana haka. Wal anfusi was samarati, sannan 'ya'yan itatuwa su ma za mu jarabce ku da rashin su. Ga su nan ba su yawaita a gari ba, abubuwa duk sun yi kunci, abubuwa duk sun yi karanci. Allah ka yayi mana. Sai Allah ya ce wa bashir sabirin, amma ka yi bishara da masu haƙuri. Kama an ce su waye masu haƙurin, sai Allah ya ce allazina iza asabatuhum musibatun, su ne wanda in musiba ta same su qalu inna lillahi, abin da suke faɗa sai su ce inna lillahi, mu ga Allah muke, wa inna ilaihi raji'una, kuma gare shi za mu koma. Hakikanin gaskiya wannan abu da ya faru da sarkin Gobir zalunci ne, kuma ƙetare iyaka ne, kuma rashin imani ne na 'yan bandit, ma'ana Fulanin daji. Ya ku Fulani, ku ji tsoron Allah, ku sani fa rai ƙwaya ɗaya ce. Duk mutumin da ka yi amfani da dama kana shaƙen numfashi ka ɗaga bindiga ka kashe shi, ka sani kai ma ba za ka dawwama ba a duniya. Wannan aiki da kuke yi ya ku Fulani, muna fitowa muna muku nasiha. Ta wani ɓangaren muna neman a zauna lafiya, ta wani ɓangaren muna faɗa ma al'umma da gwamnati a yi sulhu da ku, kar ku kashe kowa, kar a kashe ku. To abin naku kuma ya fara wuce gona da iri, ya ku Fulanin daji. Abin naku ya fara wuce gona da iri. Sarki mai daraja mai kima irin wannan a ce a gayyace shi taro akan hanya, ku kama shi, ku dake shi, ku ji mai ciwo, a ƙarshe ku kashe shi. Wannan ya nuna cewa daman ba kun kama shi don neman abin fansa ba ne, akwai ta ciki na ciki, akwai abin da ake shiryawa. Kuma alfarman manzan Allah, duk wanda yake da hannu a kashe sarkin Gobir, Allah sai ya tona mai asiri. Wallahi muna nan mun sanya addu'o'i, baƙaƙen addu'o'i ga duk wanda yake da hannu a cikin wannan aiki, sai Allah ya tona mai asiri, kuma sai Allah ya ƙasƙantar da shi, sai Allah ya wulaƙantar da shi. Duk wanda ya yarda da manzan Allah gaskiya ne, to zai yarda da maganar manzan Allah gaskiya ne.
Manzo Allah ya ce addu'a usaiful mu'mini, ita addu'a ita ce makamin mumini. To wannan makamin mun riƙe ta kuma za mu yi ta aikawa da ita lailan wa nahara, baƙaƙen addu'o'i wanda duk wanda ke da hannu a cikin wannan aiki wallahi sai Allah ya tona mai asiri kuma sai Allah ya tozartar da shi. A hakikanin gaskiya ba ku kyauta ba Fulanin daji. ‘Yan kidnapping ba ku kyauta ba, kuma wallahi al'azimu ku guji fushin al'umma. Duk da dai mu ba za mu gushe ba muna ba al'umma haƙuri, ba za mu gushe ba muna tausan al'umma, saboda a hakan mun san akwai manufan waɗansu waɗanda ba sa son ci gaban arewa. Tabbas akwai waɗanda suke so su ga sun haɗa faɗa tsakanin Hausawa da Fulani. Wannan sanadiyar ne ma ya sa mu a matsayinmu na malamai masu isar da saƙon manzon Allah muke tsayawa tsakiya wani lokaci mu ce a ba Fulani haƙƙinsu, a ba ainihin manoma haƙƙinsu, a ba makiyaya haƙƙinsu, a ba 'yan gari haƙƙinsu, a ba matakan tsaro haƙƙinsu. Ma'ana muna ƙoƙarin yin wa'azin kwantar da tarzoma, muna ƙoƙarin yin wa'azin wanzar da zaman lafiya a tsakani, kowa a bashi haƙƙinsa. Ba wai muna yin haka dan komai ba ne, dan wanzar da zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya, a ɓangaren mu ta arewa. To amma sai ya zama kullum muna muku wa'azi, muna jan hankalinku ya ku Fulani. Ta wani ɓangaren kuma muna nema muku sassauci daga mutanen gari. Ta wani ɓangaren muna nema muku sassauci daga wurin gwamnati. Ta wani ɓangaren muna nema muku sassauci daga wurin 'yan sa kai, saboda a zo a haɗu a zauna a sulhu a zauna lafiya. To amma abun naku fa ya fara wuce gona da iri. Ya fara wuce gona da iri. Shin ya ku Fulani ba ku san cewa kuna da ‘yan uwa kuma Fulani a ko'ina a duniya ba? Ya ku Fulani ba ku san cewa ‘yan uwanku Fulani suna shigowa cikin birni ba? Ya ku Fulani, yanzu in aka ce duk abin da kuka yi shi za a yi muku, kuna ganin za a zauna lafiya? Shin kun kama Bahaushe sarkin Gobir kun kashe, yanzu idan Gobira suka ce ba su yadda ba su ma duk inda suka Fulani za su kama su kashe, za a zauna lafiya? Kuna ganin za a zauna lafiya a ƙasan? To wannan wallahi mun gano akwai sa hannun waɗansu maƙiya arewa, akwai sa hannun waɗansu maƙiya zaman lafiyar Najeriya. Da wannan ne muke tattausan, muke ainihin ba da haƙuri ga dukkanin wanda ibtila'i na 'yan bandit ya faɗa kan shi dan a zauna lafiya, amma ba wai dan ana jin tsoron tashin hankalin ya ɓarke ba. Yanzu ku Fulani musulmai ne, musulmai ne fa ku. Sannan waɗanda kuke kashe su ma fa musulmai ne. A arewacin Najeriya a matsayinku na Fulani ka zo ka kashe musulmi, kai ma kana musulmi, ka je ka faɗa ma Allah me? Saboda shi wannan sarkin ya ƙi ba da haɗin kai. Na ga bidiyon shi da ya zo ya ce wallahi al'azimu duk abin da ke faruwa a cikin Sabon Birni bai taɓa ba da haɗin kai ga waɗansu daga cikin ɓata garin mutane da suke shiga cikin wannan tafiyar don neman abin duniya ba. Ya rantse ma al'umman garinsa kuma ba zai taɓa yadda da haka ya ba da haɗin kai ba. Da wannan ne aka haɗa baki, da wannan ne aka haɗa baki, aka zo aka ɗauke shi, aka je aka yi mai kisan gilla, kisa na wulaƙanci. To wallahi ku sani inna rabbaka labil mirsad, lalle Allah subhanahu wata'ala yana madakata. Ku sani ya ku Fulanin daji, wallahi azim ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron gamuwarku da Allah, ku ji tsoron kuma fushin al'umma. Ku ji tsoron fushin al'umma. A ranar da aka ce fa wannan abin da kuke yaƙi ci yaƙi cinyewa a cikin dajin da kuke ƙarƙari guda nawa ne ku? Idan al'umma suka ɗauki makami suka shiga cikin dajin, minti nawa za a ƙarar da ku? Amma fa ana lallashin al'umma ne, ana lallashin mutane ne, saboda ɗin kuma mutane ne. Yau dole a ji tsoron fitinar da ba wanda ya jawo ta kaɗai take faɗawa ba. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Kar a zo da wanda suke cikin tafiyan da wanda ba sa cikin tafiyan a hau kansu.
Kuma mu zo mu ƙarar da junanmu ya mu ya mu, kuma waɗanda suke maƙiyanmu suna gefe suna mana dariya. Wannan yana nuna cewa lallai ana sponsoring naku, ya ku Fulanin daji. Wannan yana nuna cewa lallai kuna da masu gidan da in sun so a kashe mutum za a kashe shi, in sun so mutum ya rayu zai rayu. To ku sani, duk wanda yake sanya ku kuke aikata wannan aiki, shi kuma bai kai ga Allah ba. Allah ya hana musulmi ya kashe musulmi, Allah ya hana. Allah ya hana musulmi ya kashe musulmi, Allah ya hana. Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha. Yanzu a matsayin ku na Fulani kun zo kun samu sarkin Gobir, Allah ya masa rama, kun kashe. Yanzu in Gobirawa suka samu wani sarki na Fulani suka kashe, wannan ya samu wannan ya kashe wannan, shikenan fa rigima ta barke tsakani. Shikenan fa rigima ta barke tsakani. Abinda waɗansu maƙiya suke buƙata ya tabbata a gare mu. Abinda waɗansu maƙiya suke buƙata shikenan ya tabbata a gare mu. Arewa ce da mun ba a son mu zauna lafiya. Yana daga cikin dalilin da yasa muke fitowa. Wani zubin kula Fulani mu ba ku rashin gaskiya, wani zubin mu ba 'yan sa kai rashin gaskiya, wani zubin mu ba gwamnati rashin gaskiya, wani zubin mu ba mutanen gari rashin gaskiya. Ba muna yin haka ba ne saboda komai, muna yi ne saboda mu tsaya tsakiya don mu ga mun wanzar da zaman lafiya ta hanyar wa'azi a cikin al'umma. Amma wallahi azim, wallahi azim, wallahi azim, mu almajirai muna da muryan da halcin da almajiran da wallahi in muka faɗa mummunan abu ko muka ba da umarni da mummunan abu, al'umma za su ɗauki makami kuma za a shiga cikin daji. Amma ba mu da niyyar, ba mu da ainihin manufar mu ga ana zubar da jini. Manzon Allah ya ce la iraqatu dami imri'in muslimin ahwanu inda Allah min zawali dunya wa ma fiha. Wallahi da a zubar da jinin musulmi guda ɗaya, in ji manzon Allah ya ce gara duniya da abin da ke cikin duniya ta ƙare. Sannan ya ko kuma gwamnati, gwamnan Sokoto, an ce fa wannan bawan Allah taro ne za a yi fa wanda sarkin musulmi da kanshi ya gayyace shi taron, amma a hanya aka kama shi. Taro ne fa za a yi fa, sarkin musulmi ya gayyace shi wannan taro, a hanya aka kama shi. Yanzu a ce mawaƙi mamar shi ta fi maman sarkinmu maganin kukanmu. A ce yau a ce wai mamar Rarara an kama ta, gwamnati ta ba da kuɗi an anso ta. Amma a ce ga sarki lamba ɗaya mai daraja a cikin ƙasan Gobir, a cikin sabon birni, amma a kama shi, amma a ce ran maman Rara ya fi ran sarki wanda yake jagoranci da adalci, sarki mai gaskiya. Ya ku shugabannin Najeriya, kun yi adalci ku iya ba da kuɗi a an so mamar mawaƙi daga hannun bandit ba a kashe ta ba. Amma sarki mai martaba mai daraja lamba ɗaya a ƙasa a gari, masarautar da tana ɗaya cikin masarautun da ainihin Sheikh Usman ɗan Fodiyo ya kafa, amma a ce ku bar shi ya kai gwamnan Sokoto, ya kai sarkin musulmi, kai ka gayyace shi, ko kai ba ka da kuɗin da zaka iya bayarwa an so shi, kai ba ka gayyace shi. To duk wanda yake da hannu a bisa kashe wannan bawa Allah ka tona mai asiri, Allah ka wulaƙanta shi, Allah ka tozarta shi, Allah ka sa ya wulaƙantacciyar mutuwa fiye da irin mutuwar da ainihin sarkin Gobir yayi. Allah, duk wanda yake da hannu a bisa kashe wannan bawan Allah sarkin Gobir, Allah ka wulaƙanta shi, Allah ka ɗaiɗaita shi, Allah ka ci masa mutunci, Allah ka haɗa shi da ainihin bala'in duniya da lahira, kowane ne a Najeriya. Amma a ce wai ran mamar mawaƙi ya fi ran sarkinmu, sarki daga cikin sarakunan musulunci, ya fi ran shi daraja a wurin shugabannin ƙasar Najeriya. Gwamnan Sokoto, ka yi alkawari za ka kiyaye mutuncin waɗanda suka zaɓe ka da lafiyansu da rayukansu, a kama mutum a yi mai bidiyo ya gaya muku cewa kwana ɗaya rage in ba a kai wannan kuɗin ba za a kashe shi, ku bari a kashe shi. Wallahi ku sani, inna rabbaka labil mirsad. Lalle Allah yana madakata. Kuma wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan abin da ake mana cin kashi a arewa ya ishe mu.
Na rantse da Allah, wannan abin inda a ƙasar Yarbawa ake yi, wallahi ba za su yadda ba. Wallahi tallahi a ɗauki wani sarki na Yarbawa a je a yi mai haka, wallahi tallahi ba za su yadda ba. Sai dai mu arewa an rena mu. To ku sani, duk wanda yake da hannu akan wannan abin, alfarman Annabi nan gaba kanshi abin zai faɗo. Duk wanda yake da hannu akan taɓa kashe sarkin Gobir, alfarman manzon Allah kanshi basifar da bala'in za ta dawo. Man hafara albi'ra li'akiyil muslimi waqa'a fihi, Annabi ya ce duk wanda ya gina ramin mugunta ga ɗan uwansa, to shi zai faɗa ciki, shi zai faɗa ciki. Ku duba, akwai wani fa da ake kira Mohat, tsakanin yasu yasu mawaƙa ne fa, bai rabe ne aka sa mai guba a cikin abin sha ya sha ya mutu. Amma ka duba yadda Yarbawa sai da suka fito, sai da aka biya su diyan Mohat. Ba ma musulmi ba ne, ba ma musulmi ba ne, sai da aka biya su diya, ba su yadda ba an kashe Mohat, mawaƙi. Mawaƙi aka kashe a nan cikin ƙasashen Larabawa, Mohat, sai da aka biya su. To wannan cin kashin da ake mana arewa, wallahi ya ishe mu. Kuma wallahi tallahi, ya ku shugabannin arewa, ya ku shugabannin Najeriya, wallahi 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 ku shiga taitayinku. Kuma muna gaya muku, wallahi ku kiyaye fushin talakawa, ku kiyaye fushin talakawa a kan ku, ku kiyaye lokacin da talakawa suka ƙara kawo wuyan da za su iya mallakan abin da za su kare kansu kamar yadda ake yi a kudu. Wallahi wuraren zaman ku sai ya gagare ku zama kuma. Matuƙar ba za ku mai da hankali ku yi adalci ba, wallahi wuraren zaman ku kuma sai ya gagare ku. To wannan matakin ne ba ma so a kawo. Shi yasa kullum muke wa'azi, muke kwantar ma da matasa hankali, muke ba su haƙuri. To amma ku sani, wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum kasa. Ku ji tsoron fitina da in ta zo wallahi ba kan wanda ya jawo ta kadai za ta fada ba. Muna addu'a ga wannan sarkin Gobir, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai rahama kabarinsa, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Muna kira ga dukkanin ilahirin ‘yan uwansa na jini da ‘yan uwansa na musulunci inda suke a duniya, a yi haƙuri. Daman Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul mauti. Idan akwai masu ɗaukan wani mataki akai, a yi haƙuri. Wallahi Allah ya rubuta mai ba zai wuce wannan ranan ba. Ita ce ƙaddararsa, kuma lokacin ne Allah ya yi zai bar duniya. To saboda haka duk wanda yake da niyyar cewa ba za mu yadda ba sai mun tada tarzoma, mu ma da inda muka ga Fulani sai mun kashe, a yi haƙuri, kada a yi haka, mu miƙa ma Allah lamarinmu. Wa fawwidu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad. Mu miƙa Allah wa Allah al'amarinmu, Allah na gani. Wannan rasuwa mu aka yi ma, ni ma mai ɓarota da kuke gani na a zaune a nan bagobiri ne, bagobiri ne, wannan ɗan uwana ne, jinin jikina ne. Yadda in an taɓa ɗana na jikina, yadda an taɓa mahaifina, haka sarkin Gobir mahaifi ne a gare ni. Domin ni kaina bagobiri ne ɗan Jega, na shafa ɗan asali na, ni bagobiri ne ɗan Jega. To ina kira ga dukkanin ƴan uwana Gobirawa na duniya, na Najeriya, na Nijar, na Kamaru, na Chad, da mu yi haƙuri. In muna da wata niyya ta ainihin ɗaukan fansa akan abin da aka yi mana, mu yi haƙuri, mu bar Allah zai ɗaukan mana fansa. Mu miƙa al'amarin mu zuwa ga Allah, mu yi haƙuri. Duk abin da ake nema a haɗa mu na tashin hankali, na faɗa ya junanmu, mu miƙa wa Allah lamari, Allah zai mana magani. Mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Allah na nan, inna rabbaka labil mirsadi. Da wannan nake cewa ‘yan uwa, mu koma ga Allah, mu ji tsoron Allah. Rai dai ɗaya ne, in ka fitar da na wani, kai ma wata ranar naka zai fita, ko ka sani ko baka sani ba. Allah ba zai taɓa barin wani ya dawwama a duniya ba. Law kanat duniya tadumu liwahidin lakana rasulillahi fiha mukhalladan. Da duniya za ta dawwama ga wani, to da manzon Allah shi zai dawwama a duniya. Walakinnaha tafna wa yafna na'imuha. Sai dai duniya za ta ƙare, mutane cikin duniyar ma za su ƙare, ni'imar duniyar ma za ta ƙare. Kullu man alaiha fan.
To gidan da ba girman gidan zama ba, me na tashin hankali da sai ka dawwama a cikinta? Saboda haka ƴan uwa, sarkinmu, babanmu, Sarkin Gobir, muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ji kansa, ya masa rahama. Muna kira ga dukkanin malamai da limamai, musamman limaman Juma'a, duk inda kuke a duniya, ranar Juma'a kowa ya niyya daga nan masallacinsa a yi mai salatul ga'ib. Tunda yadda labari ya zo mana, watakila an ce ba su ma ba da gawan nasa ba, sun birne shi ne. To ba dole ne su mai sallah ba. In sun mai sallah ma, sallan irin wa'innan mutanen akan mutum, kai ma ka san wannan makomar wannan sallah. To muna kira ga dukkanin limamai ya zamanta cewa daga duk inda kuke a duniya, Sarkin Gobir to a mai salatul ga'ib. Akwai salatul ga'ibi, ma'ana sallan wanda baya nan, ana tunanin mutum ya mutu a cikin ruwa ba a gan shi ba, ko ya mutu dabbobi sun cinye shi, ko abin da ya kama da haka. To lallai ilalla za a iya yi mai sallah daga duk inda mutane suke. To muna fata da Allah a yi ma wannan Sarkin Gobir salatul ga'ibi ranar Juma'a, Allah ya lulluɓe shi da rahamarsa, kurakuran shi da ya gabatar a duniya kuma Allah ya gafarta masa, alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.